Yanda muka haɗu a wannan ɗaki a yau, da ni da sarakunanmu da manya-manyan gwamnati da kuma shugabanni da suka halarci wannan ko suka jagoranci wannan ibada da ake ta aikin hajji. Assalamu alaikum. Abu ne yau na farin ciki ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bata ma tsaya nan ba, wannan abu ne wanda Najeriya kowa na alfahari da abin da wannan 'yar uwa tamu, uwa tamu, Hajiya Aisha. Yau a irin rayuwar da muke, za ka iya tara mutum 1000 wanda idan suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi da ba za su fito su bayyana ba, ganin irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi haka, wanda idan aka canza su miliyoyi ne masu yawa. Amma da ikon Allah, Allah ya taɓa zuciyarta, ya ƙara sa mata imani, ba ta kalli yawan kuɗin nan ba ko kuma abin da kuɗin nan za su yi mata, duk da tana da buƙatu iri daban-daban wanda kuɗin nan ta riƙe su zai biya mata wannan buƙata a lokacin. Amma Allah ya taɓa zuciyarta da imani, ta ga ya kamata wa'annan kuɗi, tun da ba nata ba ne, tsuntuwa ne, da kuma irin gargaɗin da aka yi musu kafin su tafi aikin hajji, ta ga ya kamata wannan kuɗi ta nemi jami'ai wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa mai albarka, ta hannanta musu wannan kuɗi. Wannan ba mutum mai ƙaramin imani zai wannan abu ba, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya taɓa zuciyar shi. Saboda haka wannan abu da kika yi, Hajiya, muna yi maki godiya. Yanda kika yi wannan, muna roƙon Allah ya saka maki da mafificin alheri, da ke da zuri'arki baki ɗaya. Wannan karamci da muke maki ya zama dole ne maki, saboda abu ne wanda ya sa mu farin ciki. Lokacin da kika yi wannan abu, duk duniya ba wanda bai sani ba, duk duniya kowa ya gani, kuma ba za ki iya sanin irin addu'o'in da al'umma suka yi miki ba akan wannan abu da kika yi, wannan karamci da imani da kika yi. Saboda haka ina tabbatar maki, ni a matsayin gwamnan wannan jiha, ina tabbatar maki cewa za mu kula da ke kuma za mu kula da iyalinki. Don me? Don nan gaba mutane a ƙarfafa musu imaninsu, su yadda Allah ke yi kuma Allah yake hanawa. Saboda haka ba abin da zan ce illa na ƙara maki godiya, kuma na ji daɗi yadda sarakunan mu, iyaye ke a wannan wuri a baki ɗaya, an maki addu'a kuma an nuna wannan, wanda abu ne na farin ciki da duk wani ɗan Zamfara. Saboda haka Allah ya saka maki da alheri. A matsayina na gwamna, akwai wani ɗan abu da muka sa a cikin wannan envelope wanda ba sai na gaya wa duniya ba, wannan tsakaninmu ne, zan baki kuma zan neme ki. Akwai abubuwa na tallahi da gwamnati za ta yi maki da ke da iyalinki, insha Allah. Saboda haka, 'yan uwa da iyayen sarakuna, Muna godiya da wannan karamci da aka yi da kuma ƙauna da aka nuna ma wannan baiwar Allah. Ina roƙon Sarkin Fulanin Bungudu, wanda yake a yankin shi ne ta fito, da kulawa da ita da iyalinta da duk wani gudunmawa da ya kamata a yi mata. Zan tabbatar maka da cewa gwamnati a shirye take da ta ba da wannan gudunmawa ga wannan baiwar Allah, bisa ga irin yadda ta sa muka yi farin ciki, yadda ta sa mun farin ciki da mai kuɗin nan. Ubangiji Allah ya sa ta cikin farin ciki a koda yaushe har ƙarshen rayuwarta. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya fi mu yabawa bisa ga wannan abu da kika yi, kika nuna cewa kin yi imani da Allah. Saboda haka Allah zai ci gaba da shiga cikin al'amarinki. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
A gwada man hukumar alhazai. Sannan na samu Arɗo na Bungudu, na samu Alƙilu Samba na huce, na ce to na bai tsintuwa. Sun ka ce to bari a gwada muku wurin malamai. Sun kai jagora, sun ka kai wajen Umar Kanoma, na ba su kuɗin nan. To sai gare su ɗaya hannun dubu kuɗin nan ko kuka fa gidan nan ban ba. Saboda yarda Allah da jin tsoron Allah da taimako da huɗubar da an kai mana. Shi musulmi, in dai musulmi ne, to ya tabbatar da musulmi ne. Ni dai aikin hajji ya kai. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Da mu da musulmi Allah duka, Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Amma ba zan zo da kuɗin nan komai talauci na na hankali. Saboda ni yara na lokacin da mijina ya rasu, ya bani da yaran suna ƙanana. Su 10 suke gabana. Allah ya cece mu, shi ya shashe mu, kuma shi ya mu abin rufa. To na ba ni ɗauko da kuɗi, taho masa da su, Allah ya taimake ni, sun biya mana kujera ta walwala kujera, alhamdulillah, gode. Shi kuma mai gida gwamna, na gode, na gode, Allah shi ƙara ja zamani. Nauyin da Allah ya aza mai ga wuya, Ubangiji Allah ya taimake shi ya sauke shi. Ni Sayyidina Dauda, Ubangijin rahama Allah shi. Ni uwar Dauda ce ni, saboda ya san ƙauna nake ga uwa ce ko ya nake ga uwa ce. Ni Dauda ɗan ɗana ne, Allah shi ƙara ba shi riƙo da yarda Allah. Allah shi kare, Allah shi kare gabas da yamma, kudu da arewa. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki, Ubangijin rahama, Allah ka kare min Dauda. Allah Ubangiji ya ja zamani. Allah shi kama shi riƙo. Allah ka taimaka mashi. Ubangijin rahama, Allah ka ba da zuciyar musulunci. Kuma Ubangiji Allah shi ba shi aikin da ya ce zan musulunci. Sai ka zo ƙasar Saudiya za ka sani akwai musulunci. Ba mai nunin wani da rashin mutunci. Amma da mun ka taho Najeriya, tun da mun ka taho Sokoto, da ka aje ƴan leda, da ta ɓace, da ka aje ƴan leda, da ta ɓace, ni ma ina da tasbaha ta, wajen tasbaha ta ɓace mini. Da na ɗauko wata sai wata ta ɓace. Ce to Allah ya sauke, mun kawo Najeriya. Allah ka kare mana tashin hankali. Allah ka kare mana tashin hankali. Ubangiji rahama, mataimaka, ma'aikata gwamnati. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wanda duk aka sa aiki ya yi tsakani da Allah. Ba mai ba wani sai Allah. Ba mai ba wani sai Allah. Shi dai Allah ya ba shi wani.
Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai.